قسم صالحه على ألا يحاربوه ولا يوالوا عليه عدوا، وقسم حاربوه، وقسم لم يصالحوه ولم يحاربوه، بل انتظروا ما يؤول إليه أمره. ثم من هؤلاء من كان يحب ظهوره وانتصاره في الباطن، ومنهم من يحب ظهور عدوه عليه، ومنهم من دخل معه في الظاهر وهو عدوه في الباطن، فعامل كل طائفة بما أمره الله به. فصالح يهود المدينة، فحاربته قينقاع بعد بدر، وشرقوا بوقعتها وأظهروا البغي والحسد. Anan abinda malam yake so ya mana bayani, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, cewa alkawalin musulmi da ɗaukan nauyi da musulmi ke yi na bawa wani aminci duk ɗaya ne, kuma mutum ɗaya yana iya ɗaukan wannan alkawali na kulawa da wani wanda ba musulmi ba da ba shi kariya, ko da shi ne mafi ƙarancin daraja a cikinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama ga musulmi, kana iya samun kafiri guda ko biyu, ka ce wa 'yan uwanka musulmi, jama'a, wannan yana ƙarƙashin aminci na, yana ƙarƙashin kulawata, ko jihadi aka zo kar a taɓa shi, ko me aka zo a ƙyale shi, ko da an shigo za a kama wasu to kada a taɓa shi, ko za a yaƙi wasu a gidajensu kada a taɓa shi. Kuma ko da mafi ƙarancin daraja a cikinmu ya zaɓi wani kafiri ko wasu kafirai ya ce ya ba su kariya, to alhamdulillahi Allah ya karɓi wannan. Bai halatta ba a tozartar da wani musulmi akan wannan. Shi yasa aka ce duk wanda ya wannan ya ci amana, ya karya wannan alkawari, bayan a ce wani musulmi guda ɗaya ya ce bari ya kare wani kafiri ɗaya, sai wani ya keta wannan abun, ya shiga gonarsa ya kashe shi, ko gidansa ya kashe shi, to wannan mutumin yana cikin fushin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya tozartar da zimmar musulmi. Me wannan yake nunawa? Yana nuna cewa musulunci yana da ƙarfi, kuma yana ba da kariya, kuma yana taimako hatta ga wanda ba musulmi ba. Kuma komun ƙarancin darajar mutum yana da matsayi a cikin musulunci, yana iya yin wani abu. Shi yasa aka ce wanda ya wannan cin amana to akwai tsinuwar Allah a kansa da mala'ikun Allah, kuma Allah bai zai karɓi wato ibadarsa ba, farilla ko nafila. A nan ana magana akan alkawari. Musulmi yana iya yin alkawari tsakaninsa da kafiri, to kuma wajibi ne ya kiyaye wannan alkawari. Alkawari tsakaninka da kafiri, ba za ka yaƙe shi ba, ba zai yaƙe ka ba, kuma bai zai haɗa kai da wani a yaƙe ka ba. Kai ma ba za ka haɗa kai da wani ka yaƙe shi ba. Manzo Allah yana cewa man kana bainahu wa bain qaumin ahadun, duk wanda yake tsakaninsa da wasu kafirai akwai alƙawari, to kada ya warware wannan alƙawari, sannan kada ya ɗaure alƙawarin sai kuma lokacin ya kai. Ma'ana ya yi ƙoƙari ya tsaya akan daidai, kada ya saɓa wannan alƙawari hatta yamdiya amaduhu, har sai lokacin alƙawarin ya shuɗe. Aw yanbiz ilaihim ala sawa, ko kuma A kafin mutum ya je kan kafirai to ya sanar da su, shine yanbiz ilaihim ala sawa. Ba a zuwa kan kafiri da an yi alkawari da shi kuma an warware alkawarin ko alkawarin ya ƙare, to sai an sanar da shi cewa za a zo kan shi. Fambiz ilaihim ala sawa. Sai maganar amintarwa. Mutum yakan iya ɗaukan wani kafiri ya ce ya bashi aman, ya bashi aminci, ya bashi security. To amma an hana a yi ha'inci akan haka. Manzo Allah ya ce man ammana rajulan ala nafsihi faqatalahu. Duk wanda ya ba wani mutum aminci akan kansa sai kuma ya yaudare shi ya je ya kashe shi, ya ce fa ana bari'un min alqatil, ni na barranta da ni da wanda ya kisan kan nan. Ka yaudari mutum ko da ba musulmi ba ne, ka kawo shi ƙarƙashin kulawarka, ka yaudare shi ka kashe shi, to annabi ya ce ba ni ba kai. Idan wannan yana nuna wani abu, yan uwana, yana nuna mana cewa ashe addinin musulunci addini ne da yake yana kula da hatta alƙawari tsakanin musulmi da kafiri. Ina waɗanda suke cewa ko suke ganin cewa cin kuɗin wanda ba musulmi ba halal ne, wai ai arne ne ka cuce shi kawai. Wallahi a'a, ko da ba musulmi ba ne in ka cuce shi, wallahi sai Allah ya tsaye da kai, sai kuma Allah ya maka uquba. Bai halatta ba musulmi ya cutar da kafiri, bai halatta ba musulmi ya karya alkawari tsakaninsa da kafiri, ko a harkar kasuwa, ko a harkar aikin gwamnati, ko a harkar mu'amala. Ya kamata musulmi mu rinka nuna kyakkyawar alaƙa da kyakkyawar ɗabi'a tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba, ba don komai ba saboda su ga wannan kyawawan halaye da ɗabi'u su koyi da mu su musulunta. Amma musulmi ya zama yana da mummunar mu'amala tsakaninsa da wanda ba musulmi ba, yaya za a yi ya ganka ya koyi da addininka? Mun je wani gari wa'azi, kafiran garin suna faɗa, suna jan kunne wa samarin musulmi na 'yan garin, suna cewa wallahi a gaya wa malamansu abin da samarin nan matasa musulmi suke musu ya ishe su haka. Me ya faru? Makotaka ne suke da su. Akwai garurukan da kaga ana cakuɗe ne. Samari matasa musulmi suke shiga unguwanninsu suna yi wa 'yan matansu ciki. Sai ka ga saurayi mutum musulmi yana magana ne akan nuna kyawawan ɗabi'u ga wanda ba musulmi ba don su gani su yi koyi da musu musulunta. Amma yaro saurayi matashi musulmi sai ya je ya ɗauko kafira ko kirista, ya ɗauko ta ya shigo da ita cikin unguwar musulmi, ya sa mata hijabi sai ya ta kwana da ita. Akwai unguwar da aka ce wallahi malam sanannu ne yaran matasa, hijabai ne da su kawai, sun je sun ɗauko da ba musulma ba sai su lulluɓa mata, sai ta shigo to ta zirga-zirga a ɗauka 'yar musulmi ne, ashe kafira ce. Ko ka ga yaro matashi musulmi a ɗakinsa ya ajiye yarinya budurwa ta yi sati 2 a ɗakinsa, tana masa abinci, tana masa wanki, tana masa kaza. Saboda su 'ya'yan kafiran nan yawanci wato haka suke, al'amarinsu akwai sauƙi da yawa. Yanzu sai wata ta zo ta yi sati 2 a ɗakin saurayi akan ya ciyar da ita kawai. In dai za ta samu abincin rana da na dare, to za ta masa wanki, za ta masa abinci, za ta masa kaza, za ta masa kaza, kuma ta kwana a gidan a ɗakin. Su ɗabi'arsu, al'adarsu haka take. To irin wannan halaye ya kamata matasan musulmi ku ji tsoron Allah a garurukan da kuke cakuɗe da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Yanzu mai wannan halin shine wani Kirista zai zo ya ce bari ya musulunta? Bai zai yi ba. To haka yara masu tafiya bautar ƙasa, NYSC corpers, wanda ake tura su ƙasashen kudu wanda ba na musulmi ba, wallahi idan aka ba ku labarin ɓarnar da wasu suke yi, wato hankali bai zai ɗauka ba. Wani yakan je wurin da ba musulmi ko ɗaya a garin, da haka in ya je shi ma sai daina sallah, amma shi musulmi ne, ɗan Jigawa ko ɗan Kaduna ko ɗan Kano ko ɗan Bauchi. Akwai garin da idan ka je bautar ƙasa, kana zuwa gidan sarki za a kai ka, sarkin garin. Idan ka je sai a ce kai kwafa ne, kai bakon sarki ne. Da haka sarkin sai ya zo sai ya baka ɗaki. Idan ya zo baka ɗaki sai ya haɗa ka da mace. Su haka suke yi, a samu budurwa sai a haɗa ka da ita, a ce ga ta nan za ta rinƙa maka wanki, za ta rinƙa maka guga, za ta rinƙa dafa maka abinci, kawai kai ka rinƙa fita aiki, kuma za ta rinƙa kwana a ɗakinka, tare za ku kwana. To ai arna ne, ba musulmi ba ne. Su haka ɗin gani suke kyautatawa ce. Wallahi a cikin yaranmu akwai wanda suke karɓa su yadda ɗin su tare tare da su. Wannan kuma duk shekara idan an tura yara bautar ƙasa ana samun masu irin wannan mummunan zuciya da rashin hankali suna aikata wannan abu. Wannan yana faruwa barkatai. To musulmi ya kamata ku nuna kyakkyawan mu'amala ga wanda ba musulmi ba suke zaune da ku, su karɓi addini. Ko ga musulmi ya yi kasuwanci da kafiri, da wani kirista, sai ga yana cutarsa. Shi ya yarda da kai saboda kana da Ƙur'ani, ya ɗauki kuɗi ya baka, ya ɗauki kaza, sai kai kuma kana cutarsa. Alhali ya yarda da kai ne saboda wannan musulunci, kai kuma sai ka wayi gari ka yi amfani da wannan musuluncin kuma kana cutar da shi. Wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Kuma da yawansu wallahi sun fi yarda da musulmi akan 'yan uwansu wanda ba musulmi ba. Wannan duk wanda yake da mu'amala da wanda ba musulmi ba a galiban a kasuwanni ko a harkar business, wallahi tallahi nake gaya muku, sai ga suna da yadda da mutane. Amma wani musulmi ne zai fidda mu kunya? Da waɗanda suke zuwa su nemi 'ya'yansu su musuluntar da su, bayan sun musuluntar da su, sun ɗauko su, sun yadda sun musuluntar da su, sai mutum ya zo ya ta gana wa yarinyar azaba saboda kawai ya aure ta, ba ta da uwa, ba ta da uba musulmi. Wannan kes ɗin duk da nake gaya muku abu ne yana faruwa yau da gobe. Mutum ya je ya ɗauko wata wadda ta musulunta ko shi ya musuluntar da ita ya aure ta, duk wani haƙƙi da ka sani na auratayya baya bata, ya rinka tozarta ta, yana wulaƙanta ta. Wannan sun faru barkatai da yawa. Mun sha wasu su zo su musulunta a hannunmu, mu yi musu hanya, 'yan uwa ustazai su aure su. Wallahi malam, bayan 'yan shekaru sai ka ji abun malam ba daɗi. So ya kamata mutane wallahi su ji tsoron Allah, su zama masu kyakkyawan mu'amala, in a makaranta ne, idan a jami'a ne, in a unguwa ne, in a ma'aikata ne. A matsayinka na musulmi ka sani cewa kai fa kana iya ɗaukan wani kafiri ma ka ba shi kariya, ka tsare shi don da'awa. Ko da ana wani crisis, ka ɓoye shi, ka ɗauki wanda ba musulmi ba ka ɓoye shi, ka ce zauna a gidana na baka kariya. Wannan dalilin da yawa yakan sa su musulunta. Kuma 'yan uwansu suna jin cewa a a a a ashe musuluncin na yana da kyau. Ka duba ana rikici kaza, wane ya ɗauki wane ya ɓoye shi. Kuma ku musulmi ku gane cewa ba laifi ba ne dan musulmi ɗan uwanka ya ɗauki wani kafiri ya ɓoye shi a lokacin da ake wani rikici ko wani abu, ya ɓoye shi ya ba shi kariya, ko don saboda suna da kusanci da shi ko abokantaka ko kasuwanci ko maƙotaka. Musulmi yana da wannan alfarmar da zai iya ɗaukan wasu ya ce jama'a waɗannan kar a taɓa su saboda albarkacin musulunci na ba su kariya. Duk wanda ya halatta. Shine ma'anar yas'a bi dhimmatihim adnahum. Sannan kuma duk wanda ya ɗauki wani da niyyar ya bashi kariya ya kashe shi, manzo Allah ce na barranta da shi. Kaga ashe wannan yana nuna mana rashin halaccin mutum musulmi ya kashe kafiri haka kawai. Bai halatta ba. Addinin mu ba addinin ta'addanci ba ne. Addinin ba addinin zubar da jini ba ne ba. Kaga wannan wani ne ya ɗauki wani ya bashi kariya ya taimaka masa, amma sai ya yaudare shi ya kashe shi. Annabi ya ce ba ni ba shi. Kar ka manta wannan fa kafiri ne. To sai wani ya je ya ɗauki makami ya ta kashe kafirai.
Ko ya kashe wanda ba musulmi ba, don watakila ba addini ɗaya ba ko na ba. A musulunci bai ce haka ba. Lalle addini bai koyar da zubar da jini da kashe-kashe ba. Haka kawai ka tsare mutum a hanya ka kashe shi saboda baya sallah, wallahi addini bai ce haka ba. Ya kamata a yi ƙoƙari a kiyaye, kuma ya kamata mu rinka yaɗa irin waɗannan kyawun ɗabi'u dan duniya ta sani cewa, ko ƴan uwa su sani cewa addinin musulunci addini ne na zaman lafiya, ba addini ne na tada hankali ba. An rawaito ma naqada qaumun al-ahda illa udila alaihim al-adu. Matukar mutane musulmi suka je suka karya alkawari, sun yi alkawari tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, alkawarin zaman lafiya, sai kawai dare ɗaya musulmin suka karya alkawari, to Allah sai ya juyo musu da abokanan gaba su dawo kansu ta kashe su. Kaji ga yadda abin ya kasance. Walamma qadima al-madinata sara al-kuffaru ma'ahu thalathata asnaf. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, kafirai sun zama kashi uku a tare da shi. Ku ji wannan. Qismun salahahum ala an la yuharibuhu wa la yuwallu alaihi aduwahu ko yulu alaihi aduwahu. Akwai mutanen da annabi ya yi sulhu da su, kafirai ne, cewa sun yadda ba za su yaƙe shi ba, kuma ba za su nemi wani abokin gaba su haɗa kai da shi su zo kan annabin ba. Sun yi alkawari ba za su yi ba. Na ɗaya kenan. Wa qismun harabuhu, wasu kuma sun yaƙi annabi. Akwai kafiran da da ya dawo sun yaƙe shi. Wa qismun lam yusalihuhu wa lam yuharibuhu. Kashi na uku ba su yi sulhu da annabi ba kuma ba su yaƙe shi ba. Balin tazaru ma yaqulu ilaihi amrahu. Su zama suka jira wai meye za ta kaya ne akan al'amuran annabi, shin zai nasara ko bai zai nasara ba. Kaga waɗancan yayi sulhu da su, an yi alkawari za a zauna lafiya. Waɗannan na biyu sun ƙi su yadda a yi sulhun da su, yaƙarsa suka yi ta yi, shi ma an sun yaƙe shi ya rama. Na uku ba su yi sulhu da shi ba, ba su yaƙe shi ba. Su kan zama suka yi suna jira su ga wayya wainar za ta kaya, shin zai yi nasara ko bai zai yi nasara ba. Thumma min haula'i man kana yuhibbu zuhurahu. Daga cikin waɗannan kafiran akwai wanda a zuciyarsu suna son annabi ya nasara, wantisarahu fil batil, kuma ya samu galaba, amma a cikin zuciyarsu, fil batini, a cikin zuciyarsu. Waɗannan wanda suke tawakkufi ba su yi sulhu da shi ba, ba su yaƙe shi ba, a cikinsu akwai wanda a zuciyarsa yana son a ce annabi ya yi nasara, ya yi galaba. Kaga kafiri ne, amma idan ya nasara ya galaba sai su bi shi. Wa minhum, daga cikinsu, man yuhibbu zuhur aduwahu alaihi. Akwai wanda kuma su so suke abokanan gaban nan nasa su yi galaba, su yi nasara a kansa, alabashi su kuma sai su dawo su goyi bayan abokanan gaban su yaƙi annabi. Wantisara yawwa. Wa minhum man dakhala ma'ahu fi zahiri. Akwai wanda yake tare da manzon Allah a fili a zahiri, yana tare da annabi a fili a zahiri, munafiki kenan. Wa huwa aduwwuhu fil batini, amma shine makiyin annabi a batini. Kuma dukkansu Allah ya sanar da manzon Allah dukkansu gaba ɗaya. Fa'amala kulla ta'ifatin bima amarahu Allah bihi. Annabi ya umarci kowace, yayi mu'amalanci kowace jama'a da irin abin da Allah ya umarce shi da shi, kowanne yayi da su. Na farko wanda suka yi sulhu da shi ba za su yaƙe shi ba, kuma jama'a annabi ya nemi sulhu, kuma an nemi sulhu a gurinsa. Musulmi ya kamata ku gane cewa Qur'ani ce wa sulhu khair wa uhdiratil anfusu shuh. Yin sulhu alheri ne. Musulmi duk inda za a yi a nemi sulhu yana da kyau a yi. Me sulhu? A zauna lafiya. To ke kan kaga annabi ma ya nemi sulhu, duk da yana da mala'ika Jibrilu, duk da yana da Allah da zai taimake shi, amma yayi me?
Sulhu. Da haka in musulmi suna zaune a wurin da yake ba su da galaba, ba su da nasara, ko ma su suke da galaba, yana da kyau su nemi sulhu da zaman lafiya da waɗanda ba musulmi ba. A kakkafa dokoki da yarjejeniya: kar ku taɓa mu, mu ma ba za mu taɓa ku ba. Kar a je jeji a faki namu a kashe, mu ma mu je mu faki naku mu kashe, a daina yi. A yi sulhu. Kai wallahi ko abokanan gaba ne, 'yan ta'adda da suke ta'addanci wa mutane, in aka ga sun fi ƙarfin mutane, ba laifi ba ne a shari'a a yi sulhu da su. Mutumin da ya fi ƙarfinka yana maka asara, yana zuban maka da jini, yana kashe maka rayuka, kai kuma baka da yadda za ka kare kanka, sai surutu ka iya. Ka neme shi ku zauna lafiya. In ta kama a zauna a teburin tattaunawa da fahimta, ai sai a yi. Kafirai da kuke ganin su, musamman wanda suke zaune a wasu ɓangarori wanda suke da galaba, to waɗanda ba musulmi ba da suke, wanda suke musulmi suke da ƙarancin namba a cikinsu, su ƙoƙari su nemi sulhu da zaman lafiya tare da su. Wannan ba fa laifi ba ne, shari'a ne, addini ne. Don kaga gashi annabi daga cikin kafirai akwai wanda ya yi sulhu da su, ba su yaƙe su shi ba, bai yaƙe su ba. In an yi sulhun dama to ba zai je taɓa su ba, ta inda za a yi ba zai taɓa su ba. To amma fa su ma kuma ba za su taɓa shi ba. Abu na biyu, ba za su haɗa kai da waɗanda za su cutar da shi ba. Za mu zo mu karanta Banu Nadir, Banu Qainuqa. Ban sani ko kuna gane fiƙihun zancen. Hikima a rayuwa ita ce, yayin da ka haɗu da abokanan gaba da yawa, to ka yi ƙoƙari ka rage yawansu, ko a kasuwa, ko a maƙota, ko abokanan mu'amala ta noma, ko a makaranta, ko a ma'aikata. Duk wanda ya wayi gari ya ga yana da saɓani da mutane da yawa, wane baya yi da kai, wane baya yi da kai, wane baya shiri da kai, wane yana faɗa da kai, wane yana faɗa da kai, to yi ƙoƙari ka rage yawan abokanan gaba. Wancan kam ka ba shi haƙuri mana ku sulhunta, ka rage hanya. Amma wallahi ba jarumta ba ne ko mun gaskiyar mutum ya zauna ya tara wa kansa abokanan gaba, yana faɗa da mutane da yawa. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, ya kamata mutane su kiyaye. Yanzu ku duba fa, hatta 'yan siyasa sun fahimci wannan abin, amma musulmi wasu ba su fahimci haka ba. Yanzu ɗan siyasa duk inda ya ga wani yana ɗagawa, yana ɗagawa, abokin gaba ne, sai ga ya za a zaman teburi a sulhunta, a haɗu don a ci nasara. Amma masu addini sun kasa gane wani abu, ustazai da masu ƙungiyoyi, a ta faɗa, a ta gaba. Kuma har ma ka ga wani abun tausayi, idan wani Ahlus sunna ya ga wani malami na sunna, ko suna mutunci, ko suna daidaitawa, ko sun daidaita, ko an yi wani abu na al'umma tare da waɗanda ba Ahlus sunna ba, sai ga wasu suna zage-zage, suna surutu. Wannan jahilci ne. Shi addinin nan da kake gani ana yin sa ne a bisa ilimi da basira da ganewa. Akwai abin da duk gaskiyar ka kai ɗaya baka isa kai ba, dole sai ka nemi taimakon wani, sai kun haɗa kai da wani wanda baka so ɗin. To akwai inda za ku haɗu, ku haɗa kai, ku yi aiki na alkhairi na al'umma gaba ɗaya. Akwai inda kuma ba kwa iya haɗuwa, shi ya san ba za ku haɗu ba, kai ma ka san ba za ku haɗu ba. Babu laifi dan an ga wani ya kai wa wani ziyara, wataƙila akwai bambancin ra'ayi tsakaninsu, ko an ga sun haɗu a wani wuri, to sai a yi addu'a a ce Allah ya ƙara haɗa kan musulmi. Ba wai a je a yi ta munafurci, ana ta surutu, ana ta faɗin maganganu ba, kamar daman ba a so a haɗu ɗin, kamar ba a so a shirya dama. Wanda kuma akwai wani dalili, akwai wata munasaba, akwai wani yanayi da Yake iya sa musulmi dole su tsaya su haɗa kansu sai su ci nasara. In ba su haɗa kansu ba, to daman abokin gaba yana da damar da zai iya karya ka yayin da ka raba kanka da ɗan uwanka, to ka buɗe masa ƙofar da zai zo yaƙi kai karya ka. Yanzu ka duba Yahudu fa, duba Yahude, mugun mutum irin ba Yahude, maƙiyin Allah irin ba Yahude. Kuma ka duba Yahudawan Madina, duba tarihinsu. Amma an yi lokacin da manzon Allah sai da ya zo ya sulhu zaman lafiya tsakaninsa da Yahudawan Madina. Kuma zama aka yi su faɗa ya faɗa, su ce kaza ya ce a'a, shi ma ya ce kaza su ce a'a, har sai da aka zo aka yi tafawut, su faɗa a faɗa, har sai da aka zo aka hau teburin yarjejeniya. Suna yahudancinsu yana musuluncinsa, kuma suna gari ɗaya, garin kuma na annabi ne kuma na Madina. Yau gashi a ce annabi ya yi sulhu da Bayahude saboda maslahar addini, wataƙila bai samu cikakken ƙarfi da fawa ba. To amma kai har yanzu baka gane ba. Ko a cikin harkar kasuwa ne, ko a siyasa ne, ko a wani business ne, ko a wani abu ne, kar ka yadda ka tara kanka abokanan gaba da yawa, ka rage yawansu. Yanzu kai a karan kanka sai ka tsaya kai lissafi, wata ran ka tuna kana da abokanan gaba iya wanda za ka iya tunawa kamar mutum 30. To ka yi ƙoƙari ya za ka zubar da 20, ka buga gabar da 10 kaɗai, sai su ka da kai wallahi. Kuma kai ka zauna kowa baya son ka, ai akwai matsala. To ya kamata a yi ƙoƙari a rage. Ana ba da labarin wani mutum yana gaba da maƙocinsa, katanga da katanga. Ka san ana magana abokin gaba fa mu a da tsakanin musulmi ne da kafiri, amma yanzu an ce abokin gaba, a'a, a gida ne kawai. Daman da an ce abokin gaba, kai baka ma tuno kafiri. Kawai abin da kake tunawa abokinka da baka shiri, maƙocinka da baka shiri, wata kaza da baka shiri da sauransu. Da haka ya zo zai mutu yana faɗa ne da maƙocinsa kamar aka kawo ka. Wannan sai ya rubutu a ƙofar gidansa, sai ya zagi, sai ya jawo aro, sai ya haska gidan wancan. Shi ma ɗayan in ya zo ya gani sai ya yi wannan zage-zagen a jikin katangarsa kusa da shi, sai ya jawo aro, sai ya yi haka da haka. In sun fito masallaci ba sa gaisawa. In ɗaya yana zaune a wuri ɗaya baya zama. In an zo gaisuwa ko ta'aziyya, in dai ɗaya ga ɗaya ba zai je wurin ba. Amma kar ka manta katangarsu da katangarsu a haɗe ne. To shine ɗaya zo yana rashin lafiya zai mutu, ya tabbatar mutuwa zai yi, sai ya tara 'ya'yansa ya ce to kun san dai halin da nake ciki da wani ko? Suka ce eh baba mun sani. Ya ce to ina shaida muku wani maƙiyina ne, abokin gabana ne, kuma baya so na. A cikinku kuma duk wanda yake so na yake ƙaunata, to ya ci gaba da buga gaba da wannan mutum. Ko na mutu ban yafe muku ba in ba ku ci gaba da gaba da shi ba. Haka ya buga wasiya wato wa 'ya'yansa. Tab, wa wasa Ibrahimu banihi wa Yaquba kenan. Tab, wasiya ce wannan ta banza. To a nan ba za a yi masa da'a ba. So da Allah mu yi ƙoƙari mu rage abokanan gaba kuma mu yi sulhu, mu zauna lafiya da mutane. Wannan yana da amfani, yana da daɗi. Na'am, akwai sulhu da za a yi da ƙa'idojinsa, ba wai mutum ya sauka daga kan aƙidarsa ba, ya sauka daga kan manufarsa don yana so su haɗa kai da wani. Ina fata ana fahimta. Yawwa, kamar ɗan bid'a ya zo ya same ka ya ce a zo a haɗa kai a dawo a ci gaba da yin bid'a. A'a, a haɗa kai a zauna lafiya, amma dai za a yi sunna. Duk wanda zai kira ka ya ce ku zo ku haɗa kai ka daina bin annabi, bai kyauta ba. In ƙarisa ko? Duk wanda zai neme ka ya ce ku yi sulhu, alhali Ya karya wata ƙa'ida ta kan aƙidar ka kai, to bai kamata a yi wannan sulhu ba. Kuma wannan ba sunansa sulhu ba, sunansa haɗin baki ba haɗin kai ba. Annabi ya yi sulhu da mutanen Yahudawa. Akwai wasu Yahudawa Banu Ƙainuka ake ce da su, sun yaƙe shi, sun nuna masa dukkan wani sharri da ƙiyayya da gaba da faɗa da cin mutunci. Ba abin da ba su nuna annabi ba. Yahud Banu Qainuqa, tarihin sananne ne a cikin littafin sira. Ga bala'in hasada. Haka annabi ya ta haƙuri. Ana cikin wannan yanayi sai wasu suka warware alƙawari, su ne Banu Nadir. Malam ce sun naqada Banu Nadir fa ghazahum wa hasarahum wa qata'a nakhlahum wa harraqahu thumma nazalu ala an yakhruju min al-madinati wa lahum ma hamalat al-iblu illa silaha. Wa dhakara Allahu qissatahum fi surati al-hashr. Akwai Yahudu Banu Qainuqa, akwai Yahudu Banu Nadir, akwai Yahud Banu Quraiza, duka a Madina ne. Duk unguwanni ne, kabilu daban-daban. Su Banu Nadir, kun ga waɗancan Qainuqa'a sun yaƙi annabi ko? Haka ne, su ne farko ko? Faharabatu Banu Qainuqa'a, wannan Yahudawa ne, duk a Madina suke. Su kan suka ce a'a, sai mun yaƙe ka Muhammadu, suka yaƙe shi. Banu Nadir su kuma cin amana suka yi, suka warware alƙawari. Annabi ya ce mun yi alƙawari da ku, kada ku warware, ba zan yaƙe ku ba, kuma kada ku yaƙe ni. Wallahi malam, manzo Allah bai farga ba, kawai sai ji labari shi ai Banu Nadir ai sun warware alƙawarin da suka yi da kai ya Rasulullahi, komai ya iya faruwa yau. Ce to, annabi ya ce to ai zama bai same mu ba, tunda sun warware alƙawari wallahi sai mun yaƙe su. Kafin su zo su haɗu da wasu su yaƙe mu, bari mu yaƙe su a garin Madina. Na ba su dama, mun yi alƙawari za mu zauna lafiya, a ce sun warware alƙawari? A'a. Manzo Allah ya yaƙe su, ya kewaye unguwarsu gaba ɗaya, ya cycling ɗinta, suna ciki. Kun warware? Suka ce sun warware alƙawari. Ya ce to bismillah mu buga. Kaji izzatul Islam mana, musulunci yana da ƙarfi. A yanzu ba na babu. Fa ghazahum wa hasarahum. Manzo Allah ya ce sahabbai ku bi gonakinsu na dabino duk ku sassare su, ai ba garin su ba ne. Aka sassare dabinan, ya ce ku haɗa su mu mai da su taki. Aka bunka musu wuta, aka ƙone dabinan. Ba dai gadara su kuɗinsu da abincinsu ba, gonakin dabinan nan ba ne ba. To an sare su kuma an ma bunka musu wuta an ƙone. Ya haɗe su wuri guda, ya ce ku yi bayani. Suka ce to mun yadda za mu fita, za mu bar garin nan. Ya ce to za ku bar garin nan gaba ɗaya. In kun yi alkawari za mu zauna lafiya, ku zauna a Madina. In ku ba ku yi alkawari ba, ku fita, ku tattara kayan ku fita. Eh, ai yayi gaskiya. Kun yi alkawari za mu zauna lafiya, bismillah, ku je ku ci gaba cin arziki, ku noma, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kasuwanci, ku yi kiwo, ku yi kaza, ku yi kaza. Amma mu zauna da ku, ku haɗa kai. Ka san implication ɗin karya alkawarin? Lokacin da suka karya alkawarin nan, in yi yadda ya basu, za su iya ƙulle-ƙulle da daddare, su haɗo baki da kafiran waje, su zo su sauka a Madina, su haɗa ƙarfi, su zo su yaƙi annabin gaba ɗaya. Sai ce a'a, ai me zai yi ba ai a nan garin kam. Suka ce to shikenan, za su fita daga garin Madina. Annabi ya kore su daga Madina. Wallahi malam, a riwaya aka ce malam ga sunan suna fita ɗaya bayan ɗaya. Ya ce ku fita. Sahabbai suna tsaye malam, Suna ce duk ku fita, ku ba da. Kuma aka ce da su, kar ku yadda ku ɗebi kayan da ya wuce kayan raƙumi. Kowane mutum ɗaya ya ɗora wa raƙuminsa kayan da zai iya ɗauka, sauran ya tafi ya bashi. Shine walahum ma hamalatil iblu illa sila. Kuma banda makami, duk ku ajiye makamanku, ku tattara kayan abinci ku fita da shi da sutura ku, ku ajiye makami. Kuma shi ma iya ɗaukan kayan, iya ɗaukan raƙumi, ku kama hanya. Aka ce sai ga sunan sun loda suna ta fita ƙasƙantattu. Kun san ina suka tafi? Khaibar. To da suka je Khaibar ɗin ma fa daɗa haɗuwa suka daɗa ƙarfi. Shine ai zaka ji ana cewa Yahudawan Khaibar, wanda wannan tarihin Yahudawan Khaibar ɗin har zuwa yau a tarihin Yahudawa suna da Khaibar, suna jin cewa Khaibar tasu ce. Sun ce ko ba daɗe ko ba jima sai sun ƙwato Khaibar. Khaibar ne da ka sani ta ƙasar Saudiya, wanda a shekara ta 7 da annabi ya yi ƙarfi daga can ɗin ma ya je daɗa baza su, ya ce ku fita, ku tattara ku fita. Ya karɓe garin alaihi salatu wassalam, ya ce ko musulunci ko kuma ku fita. A jilahum ya kore su nan ma. In ka je ziyara ko yau ko gobe, muna Madina muna karatu a jami'a, an kai mu, malamanmu na sira sun kai mu har gonakinsu. Duk da suka zo a hadisi, wannan gonar wane ne, nan ne aka yaƙi da wane, aka kashe wane, ga kan duwatsu inda gidajensu yake, malam gidajen talauci cikin zafin rana da wahala. To amma sun je sun tattara a Khaibar ne saboda yanayin Khaibar yana da daɗi, akwai inuwa, akwai ruwa, akwai bishiyoyi da dabinai, kuma suna noma a gurin, suna samun amfani sosai. Da aka yi ce su tafi can. Shine Allah ya ambace su a cikin suratul Hashr: huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min diyarihim li awwalil hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah. Wannan aya tana magana ne akan Banu Nadir, yanda Allah ya kaddara annabi ya kore su suka fita suka bar garin. To kaji wannan? To ina Banu Quraiza, su ma sai suka daɗa karya alƙawarin. Kai, annabi ya gamu da damuwa. Ya fa yi sulhun fa, amma suka warware sulhu. Thumma naqadat Quraiza wa hum aghladu al-yahudi kufran, ولذلك جرى عليهم ما لم يجري على إخوانهم، ولهذا فهذا كله في يهود المدينة. وكانت غزوة كل طائفة منهم عقب غزوة من الغزوات الكبار، فبنو قينقاع بعد بدر، وبنو النضير عقب أحد، وقريظة عقب الخندق. Ana cikin wannan yanayi kawai sai manzon Allah ya sake samun labarin cewa ai Banu Quraiza su ma sun daɗa warware alƙawari. To an yi wani ƙulle-ƙulle da daddare kenan. Warware alƙawarin nan yana nuna cewa ka shirya fa yanzu ko mu ko kai ba alƙawari tsakaninmu. Kar ku manta yan uwana musulmi, Madinan nan fa ta annabi ce, hijira yayi sallallahu alaihi wasallama ya baro garin Makka. Mutanen Al-Ansar suka karɓi annabi sallallahu alaihi wasallama da dukkan karɓa da tarba, suka ba shi wurin zama, ya zauna ya kafa daular musulunci a nan, ya yi ƙarfi, amma yana tare da Yahudawa. Ya ce ku zo mu zauna lafiya. Suka yi ta turo takardu yana turawa, aka zauna a teburi, tunda ku za ku zauna mu ma za mu zauna, ku je mu yi addinin mu, ko ma ku je ku yi addinin ku. Aka yi sulhu, annabi ya ci gaba da zama. In ka ga annabi ya fita jihadi, to a wajen Madina ne, wasu ne a waje can kafirai na waje, waɗannan na cikin gida kan ya gama da su. To hikimar anan shine jama'a, lalle maƙotanka da na kusa da kai ka zauna lafiya da su. Kun gane hikimar? Farkon abin da annabi ya fara yi, ya nemi sulhu, suka zauna da kafiran da suke kewaye da shi a Madina, Yahudawa, suka zauna lafiya. Musulmi kullum ana karanta sira ne don a yi aiki da ita. Da haka kai ma in ka tarar da kanka a cikin wani yanayi, to.
To yi ƙoƙari nan na kusa, nan na kusa, nan na kusa, kan ka zauna lafiya da su, ka fafata da na nesa. Amma ya zama kana da matsala har da na gida, ana hura maka wuta har a cikin gidanka, akwai damuwa. Ka zo kana faɗa da 'ya'yanka, kana faɗa da ƙannenka, kana faɗa da matanka, duk kowa yana ƙinka, yana cewa halinka bai da kyau. Ka zo kana zage-zage, kana cewa 'ya'yan zamani 'ya'yan banza, ba sa goyon baya na, uwarsu suke goyon baya. A to da sai su kware uwarsu baya. Yayyanka, danginka baka shiri da su, kowa baka shiri shi. To Alhaji, ya zaka zauna lafiya? Ai ko ba komai, duk rikici da za a yi, to ka tabbatar dai 'ya'yanka a gidanka kam ana zaman lafiya. Ko da ba su fahimce ka ba ne, ka sauka daga wani tsatsauran ra'ayin naka, ka samu dai 'ya'yanka dai suna goyon bayan ka, za su raka ka. Amma ya zama 'ya'yanka suna cewa ku rabu da shi da Allah, ana gaya masa baya abun nan, wurin banda ma Allah ya kaddara ubanka ne, ya za ka yi da wannan mutum? Ka ji ɗa yana faɗin ubansa akan haka, yana ce in banda Allah ya kaddara wani ubanka ne ma, ya za ka yi da shi? Haza ma yasir, ba daidai ba ne. Ko matanka a gidanka su haɗe ma kai. Kun san mutumin da matan suka haɗe masa kai yanda yake kuwa? Ai baya ganuwa. Ai lamarin sa malam lalacewa yake gaba ɗaya. Ai kar ka yadda duk tsiya ka haɗa kai dai da biyu ko uku a cikinsu, in ya so ku fafata da ƙwaya ɗaya. Amma baka shiri da uwar gida, turaki ma ta biyu baka shiri da ita, ita ma ta uku kun fara gaba da ita, ta huɗu kuma kana ta zage-zage, kana cewa in kin yi wasa Allah zan kore ki. A'a, za su iya zama su kewaye su haɗa kai a kanka, ka kasa jin daɗin gidan wallahi. Kuma ku gane wani abu guda, duk lokacin da mutum yake gaba da wata mace, ku riƙe wannan fiƙihun na rayuwa yau da gobe, to wallahi ina gaya muku, galiban mace nan da nan take jawo hankalin 'ya'yanta su goyi bayanta su yaƙi ubansu. Wata ta kira 'ya'yanta ta haɗa su gaba ɗaya manya-manya, ta fashe da kuka: abin da ake min a gidan nan wallahi tallahi ya ishe ni, kuma ba zan yadda ba. Ni dai Allah ya sani, kowa yana da gata, ni ne ba da gata, ga 'ya'ya, ga wane ne, ga menene, ga menene duka. Sai ka ji 'ya'ya suna cewa mama, me ya faru ne? Dan Allah ki gaya mana wai me ya faru? Eh, ba ni sai na faɗa ba ku ga wulaƙancin da ake mai a gidan nan ba? Babanku ya je ya auro wata yar iskar yarinya ƙarama jikata, tana mun wulaƙanci, kun zuba ido saboda ba ni da gata. Wallahi in na fita na bar gidan nan, wallahi ba za ku taɓa sani inda nake ba. Mama, ki gaya mana wai wannan yar iskar matar, ni dama haushinta nake ji wallahi. Bari baban ya dawo, ko ta fita daga gidan ko ta yi kaza. Da Allah ba haka ake yi ba? Haka ake yi. To ka fara samun matsala a gidanka. Ka yi ƙoƙari 'ya'yan nan naka ko da wannan ne ka jawo da su sai wallahi. Ka kira su, kai musu wani wata walƙiya, ka ce wai ya daga kuna cancanta, me yake damun ku ne? Zo nan kai, ga 300,000 nan, je ka ɗauka kaza. Kai damun ba ka ce kana ɗauki 500, kai je ka kaza, kai kaza. Nan da nan za ka sa cewa baba, wai me yake faruwa ne a gidan nan ne? Wallahi daidaita za ku yi. Ka sake ka bayar, amma ka zama gola ka riƙe baka bayarwa, kuma sun je sun haɗa kai da uwarsu, za su yaƙe ka wallahi. Wallahi za su yaƙe ka, sai ka wayi gari ba za ka yi bacci a gidan ba. Wani ya kawo kuka ya ce ‘ya'yansa sun je sun samu matarsa amarya sun mata shegen duka. Me ya faru? Da ya bincika, ashe uwarsu ce ta zuga su, ta ce wallahi duk wanda bai mata duka ba na tsine mai albarka, ku je ku ba ta kashi. Haka mata suke. To dole ne a gida, wannan a gida ne kawai nake gaya muku, zama masu siyasa. Kuma wallahi mai dabara shine ke duba gidansa, yana kula. Wani lokacin ko ba kishiya fa, in mace ta yi ƙarfi a gida ta tara 'ya'ya manya, wallahi sai kaga ana gwamnati biyu a gidan. Allah, wani ya zo ya ce wa matarsa ki fita ki bar min gidana, na suke ki, ta ce hey, na ci gida wallahi. Kaga ihu na ka ta yi ihu, ta ce in ga ɗan abu kazan an da ya isa ya fidda ni a gidan nan, ina da wannan 'ya'yan a ce in fita, wallahi ba inda zan je. 'Ya'yan su suka zo ka ce wallahi baba sai dai ka fita. I sai dai ka fita. Saboda me?
Ga uwarsu, ga babban ɗansu, ga ƙaramin, ga mabiyi, sun zama su ne manya, sun yi ƙarfi a gida. Ka zo ka ce za ka yaƙi wasu, sun yadda su haɗa kai su yaƙe ka. Kuma wannan abin da nake gaya muku, ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba uku ba. Wallahi malam, 'ya'yansa sun gaya masa sai dai ya fita ya bar gidan, bai isa ya kori uwarsu ba. Ina za ta? Ba inda za ta je. Me yake ja wannan? Su'u siyasa, mummunar siyasar zamantakewa. Da haka ya kamata mutane ku kula da wannan, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Sannan misali iyayenka, kamar misalin mahaifiyarka ko mahaifinka, musamman lokacin da girma ya zo musu, kawai ka nemi sulhu. Wallahi ka nemi sulhu, kar ka yadda kai ta faɗa da iyayenka, musamman a shekarun ƙarshe. Kai ba ma musamman ba, kar ma wani ya ɗauka na ce idan ba a shekarun ƙarshe ba ne ya halatta. Amma dai mafi haɗari shine ka bari ubanka ya zo ya mutu yana fushi da kai, yana gaba da kai. Duk abin da za a yi, ka yi ƙoƙari ka lallaɓa a rabu lafiya. So ina ba da shawara, ba ma wannan ba, ko a kasuwa yaranka a kasuwa suka haɗe maka baki, wallahi malam za ka sha raunin jari, dan za su rugurguje ka gaba ɗaya. Kaji mutumin ya ce gaskiya ne. To haka ake. Kar mutum ya yadda ya zauna bai da siyasa. Ba a tafiya ba a yin siyasa. An ce siyasa ba irin siyasa ta jam'iyya ba, wato siyasa iya gudanarwa, husnul siyasa. Ka rinka lura, wani da muna tare da shi shekaru, yanzu bana ganin sa, neme shi ku gaisa, ba komai wallahi. Wani wani da muna mutunci da shi, yanzu na daina ganin sa, baya kula ni, me na masa? Buga ziyara ka je ku gaisa da shi, me ka ragu? Ba abin da ka ragu. Kulle wani abu ka je ka yi masa, ka cusa mai farin ciki, shi ka gama da shi. I gaba, wane wane ina son in yi alaka da shi gaskiya saboda akwai maslaha kaza. Kulle alaka da shi, zai maka amfani wataƙila nan gaba. Amma mutum ya zauna ce shi ba ruwansa da kowa, on my own, wallahi you can live on your own. Ba za ka taɓa living a duniya a karan kanka ba. Dan adam dole sai ya nemi taimako ne. Haka Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya ce Allah da ikonsa da mutane, malamai suke cewa al-insanu madaniyun bi tab'ihi, da yayi dan adam kawai ya nuna dan adam sai ya nemi taimakon wani. Kurin duk yanda kaga wani ya kai, wallahi sai ya nemi taimakon malam ko shugaban kasa, kaga shine lamba ne ko? To na rantse da Allah bai isa ya shugabanci a ƙasa ba tare da ya nemi taimakon wasu ba. Sai ya kira wani ya nemi shawararsa, sai ya zauna da wani, sai ya ce to yanzu ya za mu yi da kaza, sai ya ce to aje a yi kaza, a ce to ranka dai da za a yi. In ya ce shi kadai ne ba zai iya ba, ko gwamna ko sarki ko malami ko waye, dole sai ya nemi taimakon wani. To sulhu da zaman lafiya da mutane wani abu ne wanda yake larura ne a rayuwa, wanda yake da rabo shi yake fahimta ya gane, sai ya yi rayuwa mai daɗi. Wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa matsayi, ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa gata a wajen Allah shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yayi sulhu. Sai kai ka ce wai kai ka isa saboda ka tara kuɗi ko ana maka ihu a bayanka kana ganin ka kai, da sun baje wallahi sai ka neme su ka rasa. Da haka ya kamata a gane. Sai shine sai ke cewa Quraiza suka warware alƙawari. Wannan Quraiza din su ne suka fi kowa mugunta a cikin Yahudawa. Duk ba Yahudi a Madina, in ka ji an ce Yahud Banu Quraiza, kai fatiha kai kwana kawai, mugayen kenan, su ne aglazu Yahud kufran, in ji Ibn al-Qayyim. Shi yasa alai ya ce annabi ya musu hukunci ba irin wanda ya yi wa 'yan uwansu ba. Ya ce wannan fa duka bayanin da ake muku tun ɗazu da muke karatu akan Yahudawan Madina ne kawai malam. Banu Qainuqa'a, Banu Nadir, Banu Quraiza. Ya ce kowace ta'ifa daga cikinsu duk sai da annabi ya yaƙe su. To ai sun warware alƙawari. Ghazwat kulli ta'ifatin minhum aqiba ghazwatin min al-ghazwat al-kibar. Yana biye da bayan ɗaya daga cikin manya-manyan yaƙuƙukan nan. Yanzu Banu Qainuqa'a, bayan an yi Badar ne annabi ya dawo ya rufa Banu Qainuqa'a. Yana dawowa daga Badar sai kawai Banu Qainuqa'a suka fara shiri za su gwabza da shi, za su yaƙe shi. Jama'arsa ya je can ya gama da can fa, ya dawo gida ya tarar da wata sabuwar wuta kuma. Annabi ya ce to zama bai kama mu ba, a je a fafata kurum. To yana tare da maza malam marasa tsoro. Banu Nadir Su kuma suka aka jinkirta sai da aka je yaƙin Uhud, shekara ɗaya a tsakani. Shi ma da aka yi Uhud kuma ya zo ya ci gaba da mai fafatawa, su ma suka warware alkawari. A'a. Sannan ya ce Banu Quraiza su kuma bayan an je yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalalo, Ghazwatul Ahzab, su ma annabi ya zo ya ta bugawa da su. Ban san ya za a yi ba, na yi ƙoƙari in gani, bari in gani in zai yiwu ko zuwa wani sati mu ɗan ɗaɗɗauko tarihin yaƙuƙukan waɗannan ƙabilun, waɗannan Yahudawan, mu je da annabi ya ƙare da su, inda wadataccen lokaci mu ɗan tattaba kaɗan. Wa kana hadi sallallahu alaihi wasallam idza sala qauman fa naqada ba'dhum ahdahu wa sulhahu wa aqarrahum al-baquna wa radu bihi ghaza al-jami' kama fa'ala bi Quraizata wan Nadir wa ahli Makkah, fa hadhihi sunnatuhu fi ahli al-ahd. Sunnar manzon Allah, shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya sulhi da wasu mutane sai aka samu wasu sun ware sun warware alkawarin, to ba shi da aminci akan sauran ma. Ya yi sulhu da wasu sai wasu suka ware suka warware alkawarin, wasu suka tabbatar suka yadda. In ya zo yaƙi zai yaƙi ne gaba ɗaya kurin don ya tabbatar da gaskiya da tsarkin waɗanda yake zaune tare da su, bai da shakka. Zai biya irga ne ce wane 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 wane. Waɗannan da suka fito suka warware alkawarin, tunda a tare suka yi alkawarin suka fito suka warware, to bai da garantin watakila waɗancan ɗin ma za su iya juyawa su taimaki abokanansu, ‘yan uwansu. Alayhi salatu wassalam. Kamar yadda yau Banu Ƙuraiza dukkan su ya yaƙe su da Banu nan faɗa wa khalafa ashabu Shafi'i, almajiran Shafi'i suka saba. Ma'ana Ibn Qayyim yana cewa mutane Imam Ahmad, mazhabar Imam Ahmad, irin wannan tsarin da annabi ya bi da waɗannan kafirai, to haka kafirai munafukai ne, haka kuma kafiran alkawari ma ya kamata a yi da su, in ji Imam Ahmad. Duk da cewa almajiran Imam Shafi'i suna ga akwai bambanci, ba haka ba ne. Fa khassu naqd al-ahdi biman naqadahu khassatan duna man radiya bihi wa aqarra alayhi. Su kam sun ce a ware wanda ya tabbatar da alkawari a yi mu'amala da shi, wanda ya saba wa alkawari shi za a yaƙa, wanda ya tabbatar ya yadda bai saba ba a ci gaba da mu'amala da shi, wanda kuma ya karya a yaƙe shi. Wa farraqu bainahuma bi anna aqda dhimmati akadu, suka bambance tsakaninsu saboda alkawari, kafiri ya zama dan alkawari ne, wannan zamansa na kafirin alkawari ya fi girma, bai kamata a ce an yaƙe su duka ba. Malam ya ce wal awwalu aswabu, na ra'ayin farko shi yafi gaskiya. Wa bi hadha aftaina waliy al-amri lamma ahraqa an-nasara amwal al-muslimin bi Sham. Ibn Qayyim ya ce a wancan lokaci namu da shi muka ba da fatawa ga shugaban musulmi waliy al-amr a lokacin mu, lokacin da 'yan Kirista suka je suka yi ta'addanci a ƙasar Sham wa musulmi, suka ƙone musu dukiyarsu gaba ɗaya. Wa alima bidhalika man alima minhum, wanda ya sani a cikin su ya sani. Wa wata'u alai, suka hada kai suka yi wa musulmi ta'addanci. Wa lam yu'allimu bihi wali al-amr, yu'limu bihi, bas sanar da shugaban su ba. Wa anna haddahu al-qatl hatman, duk wanda aka kama haddinsa shine a kashe shi ba makawa. Wala yukhayyaru al-imamu fihi, ba a bawa liman shugaba wani zabi, a bar wani ko a bar wani. Kal asiri a bal sara al-qatl lahu haddan, kamar wai bawa ya ce a kawai wannan kisa din shine ya zama haddi a wannan yanayi. To a nan za mu dakata insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda mai kai kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman Allah mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.